Wai ya ma sunanka ma kace?
Sunana Ado.
Ado. Haba Ado. Wannan ai rantan zunubi ne. Yaya ma za a yi a ce kalma ta so zai iya fita daga bakinka? Wai in ma tambaye ka, wai daga wani ƙauyen ma kake?
Ni mutumin Bagaja ne.
Mutumin Bagaja. Kai fa ka duba ka gani fa. Kai ɗan ƙauye ne. Ɗan ƙauyen ƙayyau ma. A cikin ba ƙauyen ma kai daban kake. Ya ma kake tunanin wai zan taɓa amsar soyayyarka? Wannan kai ma ka san ai take hakkin bil'adama ne.
Ramlat, baki fahimce ni ba. Ni a gani na tun da muka fara haɗuwa da ke, sai na kamar mun dace da juna. Musamman ta yadda Allah ya haɗa ni da ke, sai na kamar na tsinci da mai akala ne. Ramlat, ina son ki da gaskiya cikin zuciyata, kuma na yi alƙawari zan ci gaba da son ki. Ko menene zaki furta a kaina. Na daɗe da fahimtar cewa mutumin da ka fi so shine mutumin da wata rana zai musguna maka. Amma kuma shi kaɗai ne mutumin da za ku iya raba daidai da damuwar da take damunka. Ina mai fargaban za ki iya da na sani idan kika bijirewa muradina.
Ado kenan, ka iya furta lafazi masu kwantar da hankalin mai sauraro. Amma matsalar ɗaya shine baka da ilimi wanda mutanen duniya za su iya amfana da kai. Kai dai ga kanan ne dai da wuya ma in ka iya riƙe lamban waya a cikin kanka. Ka duba fa ka gani, daga kan sunanka har zuwa suturanka gaba ɗaya na 'yan ƙauye ne. Haba, abin wai sai ya min yawa wai shige da hauka.
Duk da kasancewa ta ɗan ƙauye mara ilimi, amma ina tabbatar miki da cewa ƙaunarki dawwamammiya ce a cikin zuciyata. Rabuwata da ke kuma zai iya saka ni cikin babbar matsala. Da za ki taimaka ki tallafa wa zuciyata, wataƙila wata rana za ki dariya har ki ƙyaƙyata.
Ado, Ado, ina ga duk kaiwanka baka kai su Hafiz ba ko kuma AA Sadiq in ce maka bai kamata ka dinga wahalar da zuciyanka akan abin da ka san ba za ka taɓa samun sa ba.
Habib, na je wajen Ramlat, amma ban dawo da guzurin komai ba sai na damuwa. Wannan shine karo na farko da na furta kalamai ba su samu muhalli a zuciyar wata halitta ba. Kuma shine karo na farko da na barkwanci ba a yi min dariya ba ko kuma a kyakyata.
Ka gode wa Allah ma da Allah ya sa bata tuno karnuka sun fatattake ka daga gidansa ba. Wannan bai isa ya nuna maka cewa baka samu hali a zuciyarta ba. Wahalalle.
Ina so in fahimtar da kai cewa a yanzu bana tsoron karnuka, bindiga ko tsinin mashi. Kai ko da bom za a da samu ba zai tsoratar da ni ba in dai akan Ramlat ne. Ina so in fahimtar da ita cewa lafazi bakin maciji ne, muddin ya kai sara sai ya samu. A yanzu haka na kai sara da lafuzana gun Ramlat, kuma sai na samu ko da hakan yana nufin ƙarshe na ne.
Ana komai ya jike da makaɗi kana ganga ta jike. Wai baka lura cewa matan manya ba ce yarinyar nan? Ka daina wahalar kanka. Za ka saka kanka inda baka san ta inda za ka fito ba wallahi.
Kar ka damu. Kar ka damu Habib. Na yarda da baki na.
Wannan wani irin yanayi ne? Wannan wace irin rayuwa muke ciki ne yanzu? Wannan kuma wani irin yanayin duniya?